Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. J Moon Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 5, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Laila ce zaune a cikin motar ta kulle ko ina, ba mai hango ta sai idan ya leƙo ciki. Ta yi lamo tana jin masu wucewa ciki har da Maryam tare da ƙawayenta. Sun ji matsayi jikin motar suna labari a kanta inda ta tafi ta basu basu ganta ba. Sannan sun san bata bi Mama Zainabu gidan biki ba. Jin tafiyar sai sa ta gyara kwanciya ta koma tana kallon saman mota. Hawaye masu ɗumi na sauka saman kumatunta. Afwan mommy, afwan daddy, zan dawo gare ku. Halin da na jefa ku yafe min. Zan dawo a sabuwar Laila wacce ta samo sauyin rayuwa, mai gudun bacin ran mahaifiyarta. Ta furta tare da fashewa da wani kuka wanda tun zuwan ta garin bata yi sa ba. Ba zan kuma bari a ganna online ba, bare in sami sako mai taɓa zuciya. Hakika burin Laila shine ya zub da hawayen da na sani. Anya hakan zai faru kuwa? Zuciyarta ta jefa mata wannan tambayar. Sai dai zai yi kuka saboda ganin tashin hankalin su daɗi, amma ba dan an neme ki an rasa ba. Wata zuciyar ta amsa mata. Ko hakan na samu yayi na ci riba domin na barwa ruhinsa bakin tarihi a sanadin Laila. Ya zub da hawaye. Ta ambata cikin sakin murmushi, sabbin hawaye na kuma biyo cikinta. Oh, ashe Laila za ta iya rayuwa a ƙauye na tsawon wasu kwanaki. Lallai fushin zuciya ya so masaita Lailatu. Ta kuma furtawa cikin faɗaɗa murmushinta. Tamkar wacce ta samu saƙon farin ciki. A dama can Lailatu akan hanya take. Kawai ba a fahimce ta ba ne ake mata bahagon kallo, alhalin an san ita din ruhin zuri'ar su ce. Ta amsa cikin zancen zuci, lokaci ɗaya kuma yanayin ta ya canja tuno halin da sister ɗinta za su shiga na rashin ta. I'm sorry Ramla, Rahama, Mimi, a little cutie Sawama. Zan dawo ko don ku ƴan uwa nan. Cikin ya mutsa fuska ta fito riƙe da katon ɗin ruwan faro da ta siyo a cikin kasuwa wanda yake da tazara tsakaninsa da ƙauyen Shagoji, inda a nan ne ta buɗe data don binciko wani bayani a Google. A wannan lokacin ne Ramla ta samu nasarar ganin ta online. Idanu waje su Maryam ke duban ta ganin daga inda ta fito, murmushi ta sakar musu ma cikin sai da fuskanta. Suka nufo ta cike da murna, ta miƙa Maryam kayan hannunta. Ta juya wurin motar, sauran yaran suka biyo ta. But ta buɗe suka yi ta ɗaukan kayan da ta siyo. Dangin kayan ruwa wato drinks da kayan zaƙi, sai indomie, ƙwai, Irish, fruits, vegetables da kayan tea. Bayan magriba suna zaune ita da yaran a babban tabarma a nan ƙofar mama. Indomie suke ci suna zuba santi, yayin da ita kuma ke shan fruit salad tana kallon cike da tausayin ganin cin ba sabon ba da suke yi ma abincin. Sallama Mama Zainabu ya doki kunnuwansu, duk suka miƙe tsaye suna zara ido cikin lashe hannayensu saboda sun san faɗanta na rashin dalili. Kallon su ta sauke dubanta kan Laila wacce ke binta da murmushi. Me haka nake gani a ƙofa na Lailatu? Sanda dawa mama na, Laila ta ambata a hankali. Tambayar ki nake yi ba sannu ba. Mama hira suka zo taya ni kuma na ji daɗin hakan don sun ɗebe min kewarki. Shine suke lasan hannu kamar wasu mayu? Kai mama, ƙawayen nawa ne mayu? Maryam ta amshe cikin tura baki tare da tura plate ɗin gabanta wanda ta kammala cin abincin. Amshi naki nace Maryama, ja'irar banza. An kira su da mayin me zaki? To ki haƙuri mama. Laila ta kuma ambata cikin dariya ganin yadda maman ta ci ɗamara kamar mai shirin dambe. Kuna wani kallo na ba ku gaisuwa saboda sokanci yayi muku yawa ko? Ta ce da yaran a tsawace. Kafin ta rufe baki duk suka sunkuya suna jero mata sanda hanya, ba wanda ta amsa ta shige ɗaki a fusace. Suka kulle baki suna dariya ƙasa ƙasa. To mu kwana lafiya 'yan matan garin Shagoji. Laila ta fita cikin ɗaga musu hannu don suna kammala cin indomi Mama Zainabu na shigowa. Dariya suka kyalkyale mata da shi, ai kuma ta fito a fusace suka kwasa da gudu. Maryama ta zube saman tabarma tana kyalkyale dariya har da riƙe ciki. Haukan ya matsa, to Allah ya kawo miki sauƙi, ta furta cikin sauke Maryama mugun kallo. Murmusawa Laila ta tana kallon mama ta ce, in kai miki ruwan wanka? Ikon Allah sai kallo, wai Lailatu me ya hau kanki ne a kwanakin nan kika canja? Me kika gani game da ni mama? Komi ma na gani Lailatu. Mama in kai miki ruwan ne ko kin yi sallah ko sai kin yi sallah? Cikin datse zancen ta ambata hakan. Bari na gama ta ajibin halinki tukunna. Tashi ce ta miƙa Maryama ragowar fruit salad ɗin. Ta bi gefen mama ta shige cikin ɗaki. Da ido mama ta raka ta sannan ta dawo kusa da Maryam. Ta zauna ta ce, kai min ruwan wanka kin ji? To jira in gama shan abin daɗi. Kin ci gidanku, maza tashi ta kai min ruwan wanka ko in zub da kayan ƙazantar in ga ta tsiya. Mama me yasa ke baki gajiya da rigima ne? Duka ta kai ma Maryama a baya ta gwabce tana dariya. Ta nufi ƙofar tana cewa, Allah sai dai yaya Lailatu ta kai miki ruwan ko ke da kanki ki kai kayanki.
Girgiza kai mama ta shige ɗaki ta samu Laila zaune tana shafa wa su mata cream mai kamshi. Saura kwana 4 tafiyar ki ko? Ta jefa mata tambayar, fuskanta cike da damuwa. A'a, ta amsa a taƙaice. Me yake nufi da a'a, Lailatu? Bata amsa mata ba, ta ci gaba da abin da take yi. Tsaki mama ta ja ta fice don yin wanka, amma ƙasar ranta cike take da son sanin abin da Laila take ɓoyewa dangane da zuwan ta wurinta. Mama kenan mai sanya mutum nishaɗi. Ina nan tare da ke, ta ambata a hankali tana mai jin son koma gida. Na bijiro mata domin kalaman da Rahama ta yi mata ɗazu sun karya mata zuciya. Burinta na ɗaukar lokaci a ɓoye na son wargajewa. Zama ta gefen katifan dafe da goshinta cikin nemo mafita. Cike da kulawa ta sunkuya gabansa, ya kalle ta kaɗan ya mai da kansa yadda yake, wato kallon saman silin. Ya din kai ma sista ko? Ta ambata cikin amo mai sanyi wanda nuna tamkar ba ita ta furta maganar ba. Sosai komai na ciki yana yanayi da Laila. Ya ambata cikin ransa tare da sauke mata kallon gefen ido cikin murmushi ya furta no a taƙaice. Kamo hannunsa ta cikin cewa yaya kenan, wallahi ba zan yi kafara ba. Na tabbata kai ma ita ce a ranka kamar yadda take ran kowa. Shin wai ba wanda zai samu mafita a cikin ku ne? Mafita na ga wannan mai son zuciyar yayanki. Yaya Mahi bai san inda take ba. Idan ko da ya sani, ko shakka babu da ba a kawo yanzu ba, ba tare da ya bayyana ta ba. Ki tafi, majinyata na buƙatar ki. Tunda ta bar aikinta sai ki mai da hankali kuma ki kula da kanki. Don kin san ba ke kaɗai bace bai sauya zancen. Zara masa ido ta cikin nazari kamar za ta yi magana, sai kuma ta miƙe ta nufi hanyar barin falon. Bayan ta bi da kallo, abin mamaki lafiyar Laila sak mai cike da takama. Lumshe ido ya cikin korar tunanin dan ya san gizo gizo yanayin ta yake yi masa kawai, sannan hakan bai kamace shi ba. Ramla, ya kira sunanta a hankali, ta jiyo ba tare da amsa masa ba. Ki cire damuwa, ba da jimawa ba zan nemo ta. Duk da cewa ina ganin tafiyar ta alkhairi ne, amma yanzu na karyata hakan, musamman yau da na shiga wurin Hajiya na ga yadda ta koma, abin ya taba min zuciya. Ban yi zaton hakan take son jikar tata ba. Kukan da take min akan in nemo inda Laila take shi ya bani ƙwarin gwiwa in shiga lamarin, amma ki sani ba zan yi don wata alaƙa na daban ba. Trust me please. Alhamdulillah, kada ka sami damuwa. Ramla ta yarda da kai. Allah ya sa kai nasarar gano mana inda farin cikin magajin garis families ta ɓoye. Amin, ya amsa cikin sauke mata murmushi wanda a kwanaki 2 nan bata sami ganin sa a saman fuskansa ba. Idan na tashi aiki zan shiga wurin Momi, tana nema na. Ok, sai kin dawo, ni ma yau zan tafi Zaria dan ina zargin tana can. Wataƙila ita ta nemi kada su sanar da cewa tana tare da su. Anya gaskiya inda tana can ko me ta ce sai gwaggo ta kira ta sanar. Ka san ba ta ɗaukar shiririta. Haka ne, amma zan je dai in gani. Allah ya tsare hanya ya da kai lafiya. Amin. Har ta shiga mota ta dawo daidai lokacin din zai fito, ya dube ta kafin ya furta kalmar. Ta yi hanzarin cewa yauwa, dama zan tambaye ka yadda ka baro ko yayi Mahi ne jiya, da fatan ka bashi abinci. Kafin iso ya bar asibitin, so ban san yadda ya kwana ba, ya amsa cikin halin ko in kula. Gyaɗa kai ta tare da juya ta koma inda motar take ta fice daga gidan. Dina ya raka ta da ido ransa a jagule. Ina kike Lailatu? Ya furta da ƙarfi cikin kaiwa iska naushi, ya koma cikin falo ya zauna dafe da kansa. Amma Laila, kin san kan tsiya. A lokaci ɗaya ran kowa ya ɓaci saboda rashin ki. Hakika kin ji sunarki haske bai cike da alkhairi, ya kuma furta tare da jan hancinsa. Sai kuma miƙe da sauri ya fice zuwa parking lot yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu. Wannan kenan. Hasken da ya shigo window shine ya dame shi, ya nemi tashi zaune. Ya ji ya kasa. A hankali ya soma buɗe idanunsa. Ya sauke kan agogo ya miƙe a hanzarce ya sako daga gadon. Jin iska na shigarsa ya sa ya shafo waist nasa, sai ya koma da sauri ya shige bargo na jin salati dalilin jinsa tsirara. Abin da ya faru da shi yammacin jiya ya soma dawo masa. Salati ya rafka tare da fawwalawa fuskan samari. Ya saki ƙara saboda zafi da ya ratsa shi. Taba ƙofar da aka yi ya ja hankalinsa. Ya zuba ƙofar ido tare da gyara rufar da ya yi wa jikinsa. Sai Fulla ne ya shigo iso gabansa ya zauna tare da taɓa wuyarsa. Ya ji ba zafi. Ya janye hannunsa ya miƙe tsaye cikin kaushin murya ya soma magana. Mahi, me yasa iliminka yake son yin batan dabo ne? Shin ƙiyayya hauka ce? Da za ka nemi kashe kanka akan wacce na tabbata bata san kana yi ba. To wallahi ka ji na rantse tun wuri ka fuskanci alƙibla. Idan ko ba haka ba zan tsame hannuna a kanka. Ka tafi can ka ƙarata da zurfin cikinka mara amfani. Bai yi magana ba illa kulle idanunsa da cike da ƙunar zuci zuwa can ya ce, idan har idanuwa na sun hasko min daidai, yanzu ƙarfe 12 rana ne. Tabbas haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban yi sallar la'asar ba, magriba, isha da asubahi ba. Shin wannan wani irin mugun rana ne nake gani? Irin rana da nake guje maka, kuma irin wacce ka zaɓa wa kanka. Look Saifullah, ban son zancen banza. Idan ka zo ƙara min baƙin ciki ne, oya ga hanya, ka yi tafiyarka. Yanzu kam da ka sami kanka daga doguwar suman kana da bakin wulaƙanta daga faɗar gaskiya. Tam, zan tafi, dama ba kai ka kawo ni ba. Please brother, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da ni, dan in kai ma ka bar ni mutuwa zan yi. Wallahi zuciya tana dab da samun matsala akan rashin. Sai ya kasa ƙara ya sauke kai ƙasa cikin jin faduwar gaban. Kallon ƙuralla Saifullah yake masa. Mahi ya san hakan, shi yasa ya ki dago kai, dalilin da ya hana wa Saifullah samun damar karanto karatun ruhinsa a cikin idanuwansa, wanda shi ma da kansa ke kan karyatawa. Da kyau yallaɓai Mahi. Ni ina falo, idan ka shirya ka zo, abinci na jiran ka. Bai jira amsar ba. Ya fice yana mai sakin murmushi akan abin da ya hasko tattare da shi. Wannan kenan. Momi, Laila ta canza tun kafin bikinmu, ta daina sanar min da duk abin da ya shafe ta. Ku ne kuke ganin na san halin da take ciki, amma wallahi yanzu ba ta bari na san komai da ya shafe ta. Sai wanda Allah ya bani damar ganowa a cikin idanunta. Ikon Allah, to akan me za ta yi haka alhalin kowa na yaba amintanku? Bai rasa nasaba da yadda Baba Alhaji ya zartar da hukuncin akan mu ba. Yo ai wannan shashanci ne. Shin komi da ke faruwa ai bisa rubutaccen kaddarar mutum yake. Tabbas haka ne momi. To akan me za ta yanke alaka mai muhimmanci irin haka da ke? Na yi mata uzuri momi, domin an yi mata fin ƙarfi akan abin da ta raina zuciyarta da shi tsawon lokaci. Juya kai momi ta tare da sauke numfashi cikin karaya ta ce, "Wani Hafsatu, ko ta za mu bullo wa lamarin nan? Addu'ar Allah ya tsare mana ita a duk inda take, sannan ina ji a jikina ta kusa dawowa. Saboda na tabbata tunanin halin da za a shiga na rashin ta ba zai bata ta samu nutsuwa ba. Eh, ban ce miki a'a ba, amma na san Laila da ƙarfin hali za ta iya mantawa da mu. Ba za ta manta da daɗi ba, ko dan shi na san za ta bayyana. To Allah ya amince, amin. Ina son ranar sati ki zo ki kai ni gidajen ƙawayenta, ko za mu dace mu gano inda take. To mami, amma na san Laila ba za ta je gidansu ba. Ban ki dai inda suke hutawa ba, like hotels da clubs. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila mai jin magana kada a faɗi ɗayan. Murmushi Lamar ta ba tare da ta shirya ba saboda jin ƙarshen zancen momi. Idan kina da namban nasu ba ni ban da shi, saboda kin san ba ta ajiye numbers ɗin mutane a wayarta, balle in samu koda na mutum ɗaya ne. Shirin momi ta rasa abin cewa. Dama an ce duk ɗan da bai ji magana ba Allah ya fi jarabtar iyaye da son shi. Momi ta ambata cikin zuciyarta. Momi, zan koma gidan. To Ramla, da fatan ke kin leƙa Hajiya ko? Ban je ba dan ko su Umma ban shiga wurin su ba. Sabida me? Momi, ban ji daɗin faɗar da Umma ke yi akan yaya Maki. Haka nan ba zan jure kalaman Hajiya akan sa ba. Duk ki ajiye su a gefe ɗin. Su ɗin dolen ki ne, ki nemi albarkan su, don haka na umarce ki da ki shiga kafin ki wuce. To momi, zan shiga. Hakan ya kamata. Tana shirin fita daɗi ya shigo, ta sunkuya ta gaishe shi, amsa tare da tambayar ta wurin aiki. Alhamdulillah daɗi, masha Allah, Allah ya taimaka. Amin. Ki ta haƙuri da rashin abokiyar aiki, insha Allah ta kusa dawowa. Allah ya dawo mana da ita lafiya. Amin. Maimakon ta fice yadda ta yi niyya, sai kawai ta haye sama tana cewa, "Momi, in duba ɗakin mu?" To daughter. Dadi ya raka ta da ido. Ramla na yanayi da Laila sosai. Ya furta a hankali. Wannan haka dai daɗin Muhammad, tun suna yara kowa ya gano hakan, sai dai halin kowa daban. Amma shi mana jaja yana cewa iri ɗaya ne. Ah, rigimar Hajiya ai yafi ƙarfin haka, yanzu za ta ce wa fari baki, kuma dole ka amince in kana son zaman lafiya. Hajiya kenan mai nuna ƙauna ga kowa, da nata da ba nata ba duk abu ɗaya ne gare ta. Kar ki tuno min darun da muka sha da ita ɗazun da safe. To fa, ko me ya faru? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.